Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Kallonta ta yi ta ce, "Beloved, ba kya ganin kina wahalar da zuciyarki da yawa akan zancen zuciyarki?" Ɗagowa ta yi haɗe da share hawayenta da bayan hannunta, sai ta ce, "Baha, ban sani ba wallahi. Ni kaina ban san wannan dalilin da nake ciki yadda zan yi ba da cracking voice ta ida maganar, wanda ya saka Bahajatu ta girgiza kai kawai, don ta san ko shekara za ta yi tana mata bayanin feeling da take da shi toward her brother ba ganewa za ta yi. Don haka ta ɗan tapping shoulder ɗinta tana mai cewa, "Beloved, zan bar ki ki gano abin da ke daminki a zuciyarki wanda ke faman wahal da ke." Kallon juna suka yi kafin Bahajatu ta fita daga ɗakin tana alhinin irin wannan soyayya. A da gani take ita da Bilal are the best couples, but she has been proven wrong saboda yadda ta ga so da kishin yayanta a idanuwan Bilkisu. Abin ba a cewa komai, amma ita sai ta ga kamar sanda take wa yayan nata yana so ya mata yawa. Don haka gun Ammi ta wuce straight don shafa mata labarin komai. A ƙasa Najeriya kuwa, ƙarfe 1 na dare kwanci Hajiya Zina take tana ta juye-juye, ta matsuwa shegari yayi ta ga ɗiyarta, don tun da suka dawo bata yi magana da ita ba. Most of the time tana bacci take kira, shi yasa Dr. Muhammad ya sanar da ita cewa tunda komai ya tafi masu yadda ya dace, ba sai sun kai one week ɗin ba. Just 4 days suka yi. Already kayan gyaran da Bahajatu ta ce a karɓo mata ta aiki Bilal ɗin ya amso mata. Ita kanta ta gama haɗe-haɗenta da za ta gyara ɗiyar tata don an gama fixing ɗaurin auren. Biki ne dai ba za a yi ba, kasancewar halin da ake ciki ba na shagali ko nishaɗi ba ne. A cikin kwanaki 4 da suka wuce, Dr. Aslam ya yi nasarar shawo kan iyayensa akan batun su tafi nema mai auren Bilkisun. A cewarsa suna son juna, kawai halin ƙyaliyarta ne ya sa ba ta iya expressing santa, but suna son junansu. Iyayen sai da suka kuma tambayarsa, ya ko tabbatar musu tana so irin wanda yake mata, ya ce eh. Shi yasa suka shirya da abokan baban nasa biyu, making them three, suka tafi har gidan Dr. Muhammad Suleiman don nema wa ɗansa auren ɗiyarsa. Babu sanarwa, babu komai. Hakan ma har zuƙa Hajiya Zina da har ta so magana, sai Prof ya hana ta, ya ce shi zai yi handle nasu. Don haka ta ƙyale ba don ranta ya so ba. Bayan gaisuwa ta mutunci da girmamawa, Prof ya tambaye su ko me ke tafe da su. A nan aminin mahaifin Aslam ya mai bayanin abin da ya kawo su, sai dai kash, rashin sa'a, amsar da ya ba su ne ya sa suka kasa furta wani abu, sai dai suka yi musabaha haɗe da godiya kafin su koma gida. Ai kuwa Aslam ya haɗu da fushin mahaifinsa a ranar, sai da ya ja mai kunne don baya son irin haka ya faru, but ɗansa ya janyo mai. Ko da Dr. Aslam ya nemi sanin ko wane ne mijin da aka ce an yi wa Bilkisu, sai mahaifin ya sanar da shi wai ɗan gidan aminin mahaifin Bilkisu ne, sunansa Z. Sai ya ji gabansa ya faɗi, ransa ya ɓaci. Dama wannan nakasasshen har da halin da yake ciki sai ya mai shiga sauri wai. Abin ba ƙaramin girgiza shi ya yi ba, don haka ya rinka kiran layinta amma ba ta ɗagawa. Ƙarshe ma message ta tura mai, ƙara mai warning akan ya fita harkarta. Takaici ne ya ishe shi, but bai haƙura ba. Ya san shi da Bilkisu are made for each other. Ba zai taɓa cire tsammani ba. A kwanakin ne kuma Dr. Hussaini ya kawo wa iyayen Bilkisu ziyara haɗe da tambayar su jikin marasa lafiya. Suka sanar da shi halin da ake ciki har ma da dalilin su na dawowa don amsar mai magani. Godiya suka mai da nuna kulawarsa kafin daga ƙarshe Hajiya Zinat ta matsu ta tambaye su ko ya san wani abu akan yaron da ya ma 'ya'yansu wannan abin. Sai ya ɗan murmusa kawai kafin ya ce da su, "Umma, ai an wuce wurin tuntuni." Sai abin ya ɗaure musu kai dan ba su fahimci an wuce wurin ba. Sai Prof ya tambaye shi dan ƙarin bayani, "Dakta, ba mu fahimce ka ba, me kake nufi da an wuce wurin?" Sai ya sauke ajiyar zuciya haɗe da fara labarta masa abin da ya faru. "Wato bayan na dawo da sunan gida, na kuma zuwa visit nasu after 2 days, sai Bahajatu ta tsare ni ta tambaye ni ko ina da masaniya akan abin da ya faru da yayanta. Sai na sanar da ita komai, muka rabu. Bayan kamar kwanaki 4 da haɗuwar mu da Bahajatu, sai yayanta Hakim ya kawo min ziyara ta musamman, a inda ya ce da ni in ba su cikakken tarihin yaron da ma ɗan uwansa, wanda abin a iya tsawon rayuwata ban taɓa jin labarin tsagerin yaro kamar Mudan ba. Don haka na sanar da shi komai, sai na ga kamar ransa ya ɓaci, amma ya nuna min komai ya wuce, ya kuma sanar da ni da zarar sun farfaɗo zai ɗaga ƙara ya shigar da hukuma cikin lamarin. Lafiya ƙalau muka rabu.
Bai kuma nema na ba, ban kuma ƙara jin wani abu ba a ƙauyen ma mai muni dangane da Mudan. Kwatsam bayan tafiyar ku Germany da kwanaki, na sami kira daga gun mai garin Koma, wanda a gidansa su Zed suka zauna lokacin da suka tafi outreach, shi ke sanar da ni wai akwai wasu yara biyu da suka tafi garin, suka bi su har gida suka musu alheri, daga ƙarshe suka nemi da a kai su gidan su Mudan. A lokacin ba su yi revealing identity ɗinsu ba, sai aka haɗa su da babban ɗan mai gari ya kai su har gidan su Mudan. A nan ɗin ma alherin suka musu ba tare da sun sanar da su ɗin ko su waye su ba. Sai suka nemi sanin inda shi Mudan ɗin yake, akan wai sun zo ne daga birni don taimaka mai da jari saboda ya daina halin da yake yi na rashin ji a cewar su. Hukumar yaƙi da zaman banza suke daga cikin garin Adamawa. Ai kuwa jin wannan sai mahaifiyar Mudan ta masu kwatancen inda yake, wanda yake can bayan gari cikin daji. Da taimakon babban ɗan mai gari suka yi tracing Mudan. Sun yi sa'a don shi kaɗai suka samu a wurin yana shan barasa, duk sauran yaransa ba su nan. Don haka suka sallami ɗan mai gari haɗe da yi mai godiya har da kyauta. Ya tafi yana farin ciki don har ya yi niyyar kirawo samarin ƙauyen akan su zo ga masu yaƙi da zaman banza nan sun zo. Sai da suka tabbatar ya tafi sannan Hakim ya cire suit ɗinsa ya ba ma Bahajatu ta riƙe mai, ya naɗe hannun rigarsa ya shiga jibgar Mudan ba ji ba gani. Sosai ya rinka kai mai punches, bai bar sa ba sai da ya kai mai dukan da ya san dole ne ma ya kwanta jinyar sati. Da ya gama ya saka hannunsa a aljihunsa ya fiddo da allurar kashe zafin gaba. Ya zuƙe kwalbar gaba ɗaya ya danna ma Mudan a daidai cinyarsa inda ma bai kamata ba. Bayan ya mai ya kuma zuƙar wata kwalbar ya danna mai a ɗaya cinyarsa. Daga haka ya hankaɗa shi ya ja hannun Bahajatu suka bar wurin. A nan suka bar Mudan suka yi tafiyarsu. To according to mai gari dai, da suke dawowa ne suka biya ta gidansa suka sanar da shi cewa wai ai da suka tafi neman Mudan ɗin, bayan sun gan shi sai tsagerin ƙauyen suka kawo musu hari, da ƙyar suka gudu. Don haka su za su tafi tunda ba a son taimakon su. Sai mai gari ya ce da ni wai yayi yayi su tsaya a kira musu na garin ƙauyen, amma suka ce a'a, su tafiya za su yi. A nan yake sanar da su labarin Z, wai su ma da ƙyar suka sha da shi tsagerin da suka tafi taimaka, wato Mudan. Su dai kawai sallamarsu suka yi suka tafi, ko ta kan ita Asma'un ba su bi ba. A cewar su za su kai mata ziyara ta musamman bayan kwana 2 don sanin dalilinta na saka hannu a ta'addancin da aka yi wa ɗan uwansu. Numfasawa ya yi ya ci gaba, duk wannan ƙarin bayanin daga bakin Hakim na same shi, don sai da na kira sa na tambaye shi shin ko su suka aikata hakan, sai ya tabbatar min da cewa eh, su ne, kuma muddin yayansa bai farfaɗo ba to sai ya koma ya kassara Mudan, dan yayansa ba zai yi jinyar wahala shi kaɗai ba. Ni kuma calming ɗinsa kawai na idan dama mutumin garin na neman mai saita yaron ba a samu ba. Sai da Hakim ya zo yi masa haka da Baha. To kun faji Hakim dai na goyon bayan sister ɗinsu Bahajatu, sun ɗau fansar abin da aka yi wa yayansu. Ina ga ai ko a haka ma aka bar shi an kassara mai rayuwa, dan a halin yanzu yana nan a gida amma rasa ta yaya za a fara da treatment ɗinsa. Duk jama'a ƙauyen murna suke yi yana gida ana gargajiya, amma saboda ƙarfin allurai da Hakim ya mai yasa ya samu temporal loss of function wanda sai a hankali zai warware. Amma kafin nan ya ji jiki, gashi a buge yake, bare ya ce ya gane waɗanda suka mai dukan. Don haka shiru iyayensa suka yi, don sun san sakayyar mutumin da ya cutar ne ya biyo shi. Yana kaiwa nan ya yi shiru, ajiyar zuciya suka sauke. Su sun rasa me za su yi, murna ne ko kuma akasin haka. Dan Hajiya Zinat ta ɗau burin hukunta yaron, sai dai yanzu ta samu sauƙi da relief tunda an ɗau musu fansa. Shi kuma Prof godiya ya ma Dr. Hussein haɗe da miƙa mai hannu, suka yi musabaha sannan suka rabu. Al'amarin ya ba Dr. Muhammad mamaki, zuciyar Hakim ya kai har haka dama to dole ne ma ya mai faɗa. Dan da a ce yaron ya rasa ransa fa, ai sai laifin su ya danna wanda yaron ya yi musu. Ran Hajiya Zinat fes dan jin an rama musu abin da yaron ya yi wa 'ya'yansu. Har barin jiki take washe gari ya yi su koma Germany don ta labarta ma Hajiya Madina gwanintar da ɗansu ya yi. A washe garin da wuri Bilal ya raka su airport, a inda ta bar mai saƙo zuwa ga babban yayansu wato Jamil akan ya sanar da 'yan uwansu cewa nan da sati za a yi ɗaurin auren Zaid da Bilkisu, saboda Jamil ɗin baya nan. Ya samu tafiyar gaggawa. Bayan jirgin su ya tashi ne Bilal ya kira Apple ɗinsa ya sanar da ita aminiyar ta fa za ta zama matar brother in-law nan da sati guda. Kamar ta yi hauka don murna, don haka ta ce da shi za ta ba shi goron wannan albishir da ya mata matuƙar sun haɗu. Already Hajiya Madina ta gama jin bayani daga Wambaha akan tattaunawarsu da Bilkisu, ita ma ta zage akan bama Bilkisu shawarwarin zaman aure har da nasihohin haƙurin zaman gidan miji.
Dama bayan 48 hours da ta ɗibarwa Bilkisun, ta samu ƙwarin gwiwar sanar da ita cewa ta amince za ta auri Zaid. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka Hajiya Madina ba, shi yasa ta ja ta a jiki ta shiga yi mata nasihohi, saboda duk a gurinta ɗaya ne. Duk wasu magana gyara kuma sai bayan sun dawo gida, don he is absolutely sure cewa babu wani abu da zai shiga tsakaninta da Zaid sai ya ji sauƙi sun dawo Najeriya. Shi yasa ta dage da koya mata abubuwan mata, matan ma masu aure waɗanda suka amsa sunansu. Jin Amin take yi, ba wai ta gama yadda Zaid zai so ta bane ko da ya farfado, and yet ba ta gama concluding ba a zuciyarta ta san so take ko kuma tausayinsa take. Lafiya kalau suka dawo ƙasar Germany, a inda suka nufi apartment ɗinsu, abin da ya zame wa Dr. Mahir da Hajiya Madina kamar almara, don ba su yi tsammani ba. A nan Prof ke sanar da su ai abin da ya kai su shine dama ya zo musu da sauƙi. Bayan wasu lokuta sun huta, sai Hajiya Zinat ta matsawa Prof akan ita fa lallai lallai sai sun gana da aminiyarta don abin na tsungulinta. Yaya iya da ita haka ya barta ta tafi asibitin, wanda da ganinta Bilkisu ta faɗa jikinta kamar za ta yi kuka, ta shiga complaining wai tunda suka tafi bata kira ta ba. Sai ta mata bayani haɗe da ɗaga jikinta tana mai ce mata za ta dawo anjima, bari ta gana da moma ɗinta. Ta girgiza mata kai ta yi, sannan Hajiya Zina ta fita ta nufi ɗakin Zaid inda ta san za ta ga Hajiya Madina. Ai kuwa sun yi murna a karo na biyu, wanda Hajiya Zina ta kasa haƙura har sai da ta feɗe mata daga biri har wutsiya. Duk a cikin labarin babu wanda ya fi burge ta sama da fansar da Hakim ya ɗaukar musu. Daga shi sai maganar maganin Zaid ɗin, wanda ya saka Hajiya Madina zub da ƙwallon farin ciki after a long while ɗanta zai farka kuma. Hira suka yi sosai. A nan Hajiya Zinat ke sanar da ita ai ta kawo wa Bilkisun kayan gyara na musamman. Sai abin ya ba mu Hajiya Madina dariya, ta ce, "In ban da abinki Hajiya Zinat, ina shi Zaid ɗin ya gama samun lafiya har da zai nemi matarsa? Kar fa ki manta ko ya farfaɗo bai gama samun lafiya ba." Sai ita ma Hajiya Zinat ɗin ta dara haɗe da cewa, "Hajiya Madina kenan, ai yanzu zamani ya zo ma yaran nan da abubuwa daban-daban. Ɗan nan karki mamakin in ya farka a 'yan kwanaki kaɗan ya fara neman matarsa, don fa shi ɗin namiji ne wanda bai san daɗin mace ba. The moment ya ga sun keɓe da yarinyar nan ya kuma san cewa matarsa ce, a jinki zai iya ignoring nata ne? Ai sai dai bayan ya aikata ma gaba ɗaya ya maida shi kan gadon asibiti. Kin ga kenan is inevitable, we can't tell." Shewa suka yi suna mamakin yaran zamanin nan. A ranar kuwa aka fara bankawa Bilkisu kayan gyara. A same day aka fara treating Zaid na maganin da aka kawo daga Najeriya, but basu bari asibitin ta sani ba don suna iya hanawa, su kuwa so suke ɗansu ya farka. Askin da ta damu a yi masa kuwa aka ƙi yi, aka ce sai ta aure shi sannan ita ta mai, don tsabagen damuwa har ummanta ta ma maganar aski bata sani ba saboda wani abu wai kunya, kamar ƙaurace mata yake yi in za ta yi maganar Zaid. A nan Najeriya ana ta shirye-shirye ɗaurin auren Zaid da Bilkisu, a nan Germany kuwa ana jiran farfaɗowar Zaid. Dan ana rana ta huɗu kenan da aka fara mai treatment tukunna Prof bai samu kansa ba, don haka bai sanar da Dr. Mahir abin da su Hakim suka aikata ba, kuma bai ma nemi Hakim ɗin ba. Iyaka abin da suke jira shine farfaɗowar Zaid, wanda a tsarin treatment ɗin suna saka ran kafin satin ya ƙare zai farfaɗo, wanda kuma ya rage saura kwanaki 2 a ɗaura aurensa da Bilkisu. Ita kanta bata san me take ji dangane da auren ba, daɗi ne ko kuma tausayin kanta, dan daga Ammi, Umma da Baha duk sai zuzuta mata magana auren suke yi wai dan ta ji sauƙi da daɗi a zuciyarta. Ranar da ya kasance ranar da su Dr. Mahir da Dr. Muhammad za su koma Najeriya, don washegarin ranar za a ɗaura auren 'ya'yansu. A ranar bayan tafiyar Bilkisu ta kasa sukuni, ta rasa me ke mata daɗi, gashi tana son ganin Zaid ɗin amma ta rasa yadda za ta yi bata gan shi ba. Sai cikin dare ta silale ta nufi ɗakin ta zauna tana kallon sa, ta rasa me za ta yi, farin ciki ko akasin haka. Yanzu fa aurenta za a ɗaura da shi, baya son ta, ya za ta yi? Sai ta kuma mayar da daradaran idanta kan kyakkyawar fuskarsa, ta kasa furta komai, ta kasa tantance feeling ɗin da take ji. Shi ma zai ƙura mai ido ta yi tana kallon sa, what is he feeling? Sai ta ƙara girman idanta ta hanyar buɗe su sosai ta furta a zahiri, "I am in love with Zaid Mahir." Abin mamaki, me ke damunta ne? Ta yi wa kanta tambayar, sannan ta ba ma kanta amsa, what else if not love? Hakan ya sa ta shiga murmusawa ita kaɗai ba tare da ta san tana hakan ba. Mayar da idonta ta yi zuwa kan suman kansa da ya yi yawa fiye da da, sai ta ji kamar ta wa Hakim masifa da ke kula da shi, akan menene ba zai gyara mai fuska.
Da kai ba, gashi nan suman kansa da na fuskarsa sun wuce misali, ai hakan sai ya ƙara mai rashin lafiya. Zancen zuci take yi ita kaɗai. Daga bisani ta miƙe ta tofa mai addu'a, sannan ta fara tafiya don komawa ɗakinta. Tana tafe tana juyowa tana kallonsa har dai ta kai bakin ƙofar, kamar kar ta fita ta zuba mai idanunta tana kallonsa cikin sigar da bata san yadda za ta alakanta sa ba. Firgigit kamar an tsungule ta, sai ta ga kamar baccin da take yi har yanzu bata farka ba. Haba, in ba mafarki ta ba dama ta yaya Zaid zai yi yunƙurin yin wani abu? Ai sai dai a mafarkin. Don haka ta saka kanta za ta fita, ta kuma ji alamar faduwar abu. Wani juyin bori ta yi a zafafe ta buɗe idonta, gabanta na tsananta bugawa, tana fargaba abin da zai biyo baya. In har bai yi alama ba, to gaskiya ba za ta taɓa yafe wa zuciyarta ba for making her imagination go beyond her limit. Sharewa ta yi ta yi kamar za ta fita, sai dai hakan bai yiwu ba sakamakon jin numfashin mutum kamar yana gasping. Sai ta juya ta rikice tana baza idanunta don ganin daga inda numfashin ke fitowa. Bata san lokacin da ta dira a gabansa sakamakon ganin ɓarin flower vase ɗin a gefen gadonsa. Saurin yaye kwamfuta ta yi, hannunta na ɓari. Tana gama yaye kwamfuta ɗin sai ta ga shi ke numfashin, kuma taimakon gaggawa yake buƙata. Don haka ta fita cikin gaggawa, bata tsaya ko ina ba sai a ofishin likita. Da ƙarfinta ta shiga ofis ɗin tana ta ƙwala mai kira. A rikice ya fito daga cikin bathroom. Da shigarsa kenan yana tambayar ta to ko lafiya. Ta rasa me za ta sanar da shi, sai kawai ta shiga kirawo mai room number tana faɗin 405, 405, 405. Ganinta a ruɗe sai ya ce da ita, "It's okay, let's go." Da gudunta ta fita, shi ma ya biyo ta, suka rankaya zuwa ɗakin. Da shigansu ya riga ta zuwa kan gadon. Ganin Zaid yayi yana jerking yana gasping, da sauri da sauri sai ya cire mai mask ɗin da ya yi regulating device da zai rinka bashi iska. Fita yayi cikin hanzari ya nufi ofis ɗinsa. Babu jimawa ya dawo shi da wasu doctors biyu. A nan ne aka buƙaci baby doctor da ta fita. Girgiza musu kai ta shiga yi tana kuka tana faɗin ba za ta iya fita ba. Hayaniyar da ke fitowa daga ɗakin ne ya janyo hankalin Hajiya Madina da Hajiya Zinat da ke kwance a ɗakin masu kula da majinyata. Fita suka yi gaba ɗayansu zuwa hanyar da hayaniyar ke fitowa. Ko da suka tafi sai suka ga abin tashin hankali, wato Bilkisu ce ke famar rizgar kuka. While ga doctors nan uku a ɗakin da Dr. Zaid yake, kamar dai so suke su yi stabilizing nasa. Sai Hajiya Madina ta janyo Bilkisu tana tambayar ta me ya faru. In ban da kuka babu abin da take yi. Hakan ya sa Hajiya Madina janta suka bar wurin, a inda Hajiya Zinat ta tsaya tana hango abin da ke gudana a ɗakin. Duk hankalinta a tashe yake, ko me ya samu Zaid ɗin sai Allah. Don haka zirga-zirga ta shiga yi a bakin ƙofar. Hajiya Madina dai bata dawo ba don bata jin za ta iya ci gaba da ganin abin da ke faruwa, sai ta tsaya tana rarrashin Bilkisu kawai. Awa ɗaya kafin doctors ɗin su samu damar daidaita Zaid ɗin, don sun fahimci cewa ya farfaɗo ne, kuma da ƙarfinsa ya farfaɗo, don kuwa so yake ya farka gaba ɗaya, sai dai ciwon da ke kansa wanda ya janyo masa surgery bai warke ba, don haka dole komai sai a hankali zai saba da shi. They were able to seduce him don ya koma bacci, kuma he is calm, shi yasa suka fito. A nan Hajiya Zinat ta tare su tana tambayar su ko me ya faru. Shi babban likita ne ya yi inviting ɗinta. Bayan sun zazzauna ne ya kalle ta, daga baya ya murmusa da smiling face ɗinsa ya ce da ita, "I must say congratulations, your son just regained consciousness and he is good state of mind. He will wake up." Faɗaɗa murmushinsa ya yi yayin da Hajiya Zinat ta tafi ƙasa ta yi sujjada. Bata ce da likitan komai ba sai da ta ɗago sannan ta kalle shi. Fuskarsa ta jiƙe da hawaye, idanunta sun yi ja. Tana dariya tana fidda hawaye ta ce da shi, "Thank you, thank you doctor, thank you so much." Shi ma murmushin ya mayar mata da shi yana girgiza mata kai. Ya san tana cikin farin ciki, don haka bai ga laifinta ba don ta zage tukuru tana kuka. Daga ofis ɗin ɗakin zaman su ta nufa, inda ta ga Hajiya Madina na rungume da Bilkisu tana rarrashinta. Ita kanta mai rarrashinta take nema, don haka ta ƙarasa shiga ɗakin ta ce cikin muryar kuka, "Hajiya ta shiki ma Allah godiya, our Zaid is back." Ba ita kaɗai ba, hatta da Bilkisun sai da ta razana don maganar a matsayin abin almara ya zo musu. Da mamaki da al'ajabi sai suka tashi tsaye baki ɗayansu, hawayensu ya kafe, yayin da Hajiya Zina ta buɗe baki cikin mamaki tana son yin magana amma ta kasa. Hajiya Zina ta gane state of shock ɗin da ta shiga, don haka ta matso kusa da ita ta riƙe kafaɗinta ta shiga girgiza ta tana cewa, "Yes Hajiya, Zaid is back for good. Yanzu na fito daga ofishin doctor kuma ya sanar da ni cewa Zaid ya farfaɗo, kuma any moment from now yana iya farfaɗowa cikin ƙoshin lafiya. Abin godiya ne ga Ubangiji." Sai ga hawaye shar na fitowa daga idanun Hajiya Madina. Cikin farin ciki da jin daɗi ta rungume Hajiya Zina ta saki kukan farin ciki.
Bubbuga bayan Hajiya ta shiga yi tana ƙara tabbatar mata da cewa AZ ya dawo musu. Irin farin cikin da suka tsinci kansu a ciki. Sun manta da Bilkisu a ɗakin, wacce ta yi suman tsaye sakamakon jin an ce Z ya farka. A nan ta bar su, ita kuma ta nufi hanyar ɗakin da Z yake. An saka dokar kar wanda ya shiga ɗakin har sai ya farka, amma ita kam kai tsaye ta shige ta rinka bin sa da kallo, tana jin wani abu a ranta game da farfaɗowar Z. A haka ta zauna gwiwa a sake, ta kafa mai daradaran idanta waɗanda suka canja launi zuwa jajaye saboda kukan da ta yi. Sake-sake kala-kala take yi a zuciyarta, mafi akasarin sake-saken sun ta'allaka ne ga mafitar rayuwarta in Zaid ya farfaɗo ya kuma gane cewa shi da ita sun zama ma'aurata waɗanda za su rinƙa zama inuwa ɗaya tun farfaɗowarsa har izuwa ƙarshen rayuwarsu. Ya zai karɓi maganar? Shin da wani siga zai fahimci maganar? Zai amince da ita ko kuma a'a? Zai ma yarda ya ɗauke ta a matsayin abokiyar rayuwa ta har abada? Waɗannan tambayoyin sun tsaya mata a rai. She knows that tomorrow will be her wedding day, ranar da ba za ta taɓa mantawa da shi ba a rayuwarta, saboda tambari ne ranar da gaba ɗaya rayuwarta za ta canja daga ta gaban iyayenta zuwa ta gidan miji. Sai ta kuma kallonsa ta ga yadda yake fidda numfashi a hankali. Har yanzu bata san me take ji game da shi ba. It is somehow mix the chemistry is over reactive reaction ɗin. Kanta ne ya fara ɗibar caji, sai ta tsagaita da tunane-tunanen ta ci gaba da kallonsa. Ƙarfe 1 na dare suna a haka, shi yana baccinsa, ita kuma ta kasa rintsawa tana bin sa da kallo. Already sansa ya gama yi mata da baibayi, ya hana ta sukuni. Tana kan kallon nasa sai ta ga ya fara juyawa da kansa, idanunsa a rufe ruf. Sai ta tashi ta matso kusa da shi tana gyara mai abin numfashin da aka saka mai ɗazu. Sai ya dakata daga juyawar da yake yi, ya tsaya da kansa a guri ɗaya. Ita ma sai ta nutsu kamar mai son haddace wani abu. Kusan minti 5 bai motsa ba, sai ta ji ranta ya fara mata ɗaci-ɗaci, ta ji ɗakin ya mata wani iri don ta gama sadaukarwa, ba gaske ba ne, kawai yaudararta idanunta ke yi. Sai ta haƙura ta koma kan kujerar ta kafe sa da idanta wanda zuwa yanzu sun ƙara girma sakamakon takura da suka samu daga gare ta, don kuka ne ba kaɗan ba ta yi ɗazu. Ga rashin bacci da ba ta yi, ga tunani, duk sai suka taru suka haddasa mata damuwa, don har barkono barkono idonta ke mata, amma bata cire tsammanin sake haɗa ƙwayar idonta da Z ba. A hankali a hankali ya buɗe idonsa kaɗan, sai ya maida ya rufe. Duk bata lura ba, sai da ya kuma buɗe su a karo na biyu ya sauke su kanta. Duk bata sani ba, sai da ta ji a jikinta kamar mutum ya kafe ta da ido, sai ta yi ta ɗago with the hope of seeing him fully awake. Gani ta yi kamar idanunta gizo yake mata, don ɗan murza su ta yi ta tsaya, sai ta ga still ita yake kallo. Abin bai mata ba, sai ta rufe idonta for a moment, ta buɗe su ta ga hakan dai take ganin still ta yake kallo, shi ɗin ne dai, ba mafarki ba kuma ba imagination ba. Sai a hankali kamar mai sanda ta fara takawa kaɗan kaɗan tana kallon fuskarsa, sai ya bi ta da idonta. Ta kuma dawowa ta gabansa, still ya bi ta da kallo, sai ta dawo gabansa ta tsaya, shi ma idonsa suka tsaya a kanta. Ya tsira mata idanu kamar bai taɓa ganin ta ba. She was out of word. Sai kawai ta juya cikin hanzari ta fita. Ta nufi ɗakin iyayen nasu, ta gansu zaune, don tun da ta bar ɗakin suka neme ta suka rasa. Sai Hajiya Madina ta fita duba ta. Ganin ta a ɗakin Zaid ya sa ta girgiza kai, ta dawo ta sanar da aminiyarta abin da ta gani. Sai suka zauna zaman jiran farfadowarsa, ba su koma baccin ba. Da shigarta a cikin extreme euphoria ta ce, "Umma, Z ya tashi, wallahi ya tashi. Baya baccin, idanunsa a buɗe suke, zo mu je ki gani." Tausayi ta ba ma iyayen nasu don sun gano mummunar son Z ya gama kama ta har yana shirin illata ta ba tare da ta sani ba. Sai da ta ja hannun Umman sannan suka biyo ta zuwa ɗakin Z ɗin. Suna fatan ganin abin da Bilkisun ta faɗa. Ko da suka shiga ɗakin, ganinsa suka yi a zaune jingine kaɗan da gadon, idanunsa limshe, yana fitar da numfashi kaɗan kaɗan. Sai suka ga kamar a mafarki. Ƙarasa isowa suka yi da gadon Hajiya Madina ta yi tana son ganin gaskata abin da idanunta suka gane mata. Da isarta hannunta na ɓari ta ɗaga ta kai kan kafaɗarsa, sai ya buɗe idonsa kamar an wanke mata ido don ganinsa shi kaɗai. Sai ta yi saurin kiran sunansa, "Z, baby, are you really back?" Duk a hargitse take magana, don haka ya juya mata idanu alamun e, sai ta rarumo shi ta rungume tana mai sakin kuka haɗe da faɗin, "Z, ka yi baccin doguwar zango ba tare da ka sani ba. You were unconscious for almost a month, for ana ce mana za ka kai 3 to 4 months kafin ka farfaɗo. Baby, I was in great hell of pains. I was hiding it.
Shi kuma ya kasa faɗin komai, amma yana jin wani abu a ransa, but he can't say it out. Don haka ya yi shiru yana sauraron ta har dai Hajiya Zinat ta zo kusa da su tana mai taɓa kafaɗar Hajiya Madina akan ta daina kukan da take yi, bai dace ba. Sai ta daina kukan, ta ɗago tana kallon sa kamar an ce da ita za a ɗauke mata shi, yayin da Bilkisu ya ƙure sa da idanu tana kallon duk wani motsinsa har dai ta yi wani tunani ta bar ɗakin. Ɗakin ta ta koma, not minding what the time. Kawai ta shiga kiran layin Bilal. Sau biyu tana kira yana ƙarewa ba tare da an ɗaga ba. Bata haƙura ba ta ƙara kiransa. Cikin magagin bacci ya ɗauka yana tambayar ko wane ne dan bai duba lambar ba. "Apple, wake up, you rascal," ya faɗa with great excitement a muryarta. A rikice Bilal ya tashi haɗe da buɗe idanunsa da kyau ya ce, "Apple, ke ce? What happened? Is brother in-law awake?" Duk a jere ya mata tambayoyin. Bata san lokacin da ta sake dariyar murna don jin daɗi ba sai ta ce, "Bilal Zaid ya farfaɗo." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.